Ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Al'ummar musulmi da dama ba su damu da kula da makabarta ba, sai dai kaga burinsu su gina gidaje masu kyau kamar ba za su mutu su koma wa Allah ba. Amma za ga makabartunmu sun lallace, ga cewan kaburruka yana rarrabtawa. Wasu ma ɓata garin za ga sukan shiga makabartu ne, sukan cire wasu abubuwa a jikin mamata ko kuma tsafe-tsafe. Makabartan Hayin Ɗanmani makabartu ne wanda suke fuskantar ƙalubale na zaizaya da kuma rurrutawan kaburruka. Abdullahi Muhammad Bidda shine shugaban masu kula da makabartu na jihar Kaduna, ya bayyana mana irin ƙalubale da makabartun nan suke fuskanta.
Alhamdulillah, muna da makabarta ta tsakanin Daman da Taro-Taro a yanzu haka. Mun Allah ya da kowa da ya ga yadda ramika suka shigo makabartun, wanda in ba ana kula ko da wani lokaci ba an sha da kuma da mutane suke kwankwace na da duk gaba da ruwa ya riga ya sha da su tuni. Amma Allah saka gyaran da taimako da muke nema fi sabili da al'umma musulmi ko ta wace hanya taimaka, ba ma musulmi kawai ba, duk dai wanda yake mai rai ya zai da mutu. To a daga da jama'a su da wanda suke kwankwance yake neman taimako, suna neman taimako a su ma raya su kamar yadda muke raya gidajenmu, mu yi fenti, mu gyara can, nan ya sage a gyara, aka ga nasu nan a sa a sage yake. Su da Allah taimaka, mu taimaka ma kai mu da kai mu, a taimaka a kawo mana dauken da nan zai samu gyara, inda mu mu samu lada, Allah kuma ya ba mu lada. A wannan waya, babu waya da aka sa dina wani ba nufin da shekara da daman da ya wuce ko shekara 2, 3 shi ya yi wannan babu waya. Kuma muna buƙata da Allah da Annabi, saboda halin yan bata gari, kamar da aka ce aka je aka cire wasu a kayin a Nasarawa ko nan yanzu kaga mun zo ba kowa, wancan kuma mun je ba kowa. Ya kamata a ce akwai masu gadi kulli yomi a makabarta, inda aka zo, mai ka zo da shi, mai ka zo yi. Don sha duk masu samun binnewa abu ko kuma cire wani abu, opportunity da aka samu kenan. To da uwa guda kenan da rana kenan, to da na ce da dare, to sai mutum wanda zai zo ya yi banna sai ya shigo da rana ya yi working, ina ne zai tsuguna ya cire na wani kaza, na ina ne ba zai san sunayen su ba, amma ga shi nan zai cire kwata ina zai ce bari na zuwa nan zan tsuguna, ga inda zan bi shiga. To abin da ke akwai, shi yasa muna kuka, ina kuka ko da lokaci a taimaka mana da magana kula da makabatu. Komai bai samu ba tuka mun ga samu sa makabatu masu gadi mutum biyu da rana, mutum fudu da dare. Masu makabarta da ke da yawa, insha Allah, kamar Tudun Wada ga sauran na kawo, to insha Allah kasance a can musu aka mutum shida mun zuba da sun fi ƙarfi mutum huɗu. So an na ƙoƙari wannan har ila yau muna da cikin shekara na uku kenan. Allah kuma bai ba kowa iko ba, amma akwai masu niyya. Ina so a yi niyya fi sabilillah, ko babu tukunna katangu bai samu ginawa ba tukuna, ɗakin sa a gawa, kamar an kawo gawa yanzu damina ke ci, muna cikin ruwa ne, zai yiwu an kawo ni ana ruwa ba za a samu aje ajiye gidansa ba, amma muka samu ɗaki ajiye gada zuwa za a ajiye tukuna ne kama a gama. In ya kuma ba ruwa ma, in ba su a ginin kabari mutum ga idonsa, sai an gama gina sa na kai wannan kenan. Mai gadi, magana mai gadi, mutum a taimaka fi sabilillah mu samu sassa masu gadi a makabartunmu.
Domin ƙara leƙawa nan makabartan gunduman Nasarawa, sai dai su ma wannan makabartan da ga kaburruka ba sun rarrabta da kuma irin hali da wannan makabarta take ciki. Hakan ma yasa muka zanta ga wasu daga cikin masu kula da wannan makabarta.
Musiba ce ba karama ba. Mutum yana duniya a ci masa zarafi haramun, ballantana mutumin da aka ya koma ga Allah cikin gata, 'yan uwansa suka yi masa wanka da likafani, suka ɗauka suka binne, domin shi ne suturarsa ta kusan na ƙarshe su saduwarsa da Ubangiji. Wani dan neman duniya ko son zuciya ya je haƙi ya fito da shi, uban wani ne ko ɗan wani ne ko surikin wani ne ko abokin zaman wani ne. Wannan abu ya kai muni. Kuma idan dan biyan buƙata mutum yake yin wannan, har abada Allah ba zai biya masa buƙata. Kuma cikin addu'o'inmu muna roƙon Allah, wanda ya irin wannan ɗabi'a da mai kama da ita, ya Allah kar ka biya masa buƙatar da yake nema ta duniya, lahirar ma kuma kar ya same ta. In kuma yana da rabo, Allah ka shiryar da shi. Saboda haka mummunan aiki ne, ba shi da kyau, musulunci bai yarda da shi ba.
Gaskiya abubuwan da yake faruwa na tone makabartu, muna kira ga masu hannu da shuni da kuma gwamnati. Gaskiya ina ganin cewa dukkanmu gaba ɗaya a makabarta za mu. Ya kamata a ce an duba halayen da makabartunmu suke ciki, tun daga zaizayar ƙasa har kuma hanyoyi waɗanda ke ketawa a cikin makabartu.
Waɗanda gaskiya akwai wasu barna da ke faruwa a cikin makabartunmu. Ina gani duk mun ɗauki wasu matakai a kan lalle lalle akwai wani kwakwaran mataki wanda za mu ɗauka insha Allahu don saboda daƙile wannan abu.
Rahotanni dai sun nuna cewa an samu wasu marasa imani kuma marasa tausayi da suka bi mamata suka cire musu kawuna a cikin kaburukansu da suke kwance. Da fatan al'ummar musulmi za su ci gaba da kula da makabarta don gudun ɓata gari marasa imani. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye.